السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, yan uwa masu girma, barkamu da safiyar Laraba, 5 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446, 5 ga watan March, meladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai muna maganinsa. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, sura ke karantar da aqida islamiyya, tauhidi, da kuma abin da ya shafi zamantakewa tsakanin 'yan uwa da dangi da makwabta. Jiya mun kwana aya ta 42, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa qala lilladhi dhanna annahu najin minhum adhkurni inda rabbik. Watan episode na 11 na zama Annabi Yusuf a kurkuku, da kuma yadda ya fassara mafarkin mutanen da suka shiga tare, samari guda biyu, kuma mafarkin ya zama gaskiya. Ɗaya bayan kwana 3 aka zo aka fitar da su, ɗaya ya koma wa aikinsa kamar yadda ya mafarki cewa yana shayar da sarki giya, kuma ya fassara masa cewa lalle za a fitar da shi, zai koma wa aikinsa. Fassarar ta tabbata kuma ya koma wa aikinsa. Shi kuma ɗayan da ya ƙaryar mafarki cewa ya ga tsuntsaye suna cin waina ko burodi a kansa, sai Allah ya tabbatar masa da wannan mafarkin cewa lalle za a fitar da shi, amma shi kashe shi za a yi domin an samu yana da laifi. To sai Allah ya ba mu labari cewa qala lil dhanna annahu najin minhum adhkurni inda rabbik. Sai Annabi Yusuf ya ce ma wannan da ya tabbatar da cewa lalle zai tsira, zai fita daga cikin kurkukun, ya ce udhkurni inda rabbik, in ka je ka ambaci labari na wajen mai gidanka, ka gaya wa sarki akwai wani saurayi da aka ɗaure shi shekara 7 ko shekara 5 a gidan yari babu laifin komai. Fa ansahu shaytanu dhikr rabbi, da ya fita sai ya manta da wannan sako na Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, kuma ba komai ya ba saboda Allah yana son ya jarraba Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Saboda me? Wanda ya roƙa ya kawo shi kurkuku shine Allah. Rabbi sijin ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Da haka ya kamata tunda ya gaji da zama a kurkukun kuma ya sake komawa Allah ya ce Allah, na gaji, a fitar da ni a haka. To amma sai ya jingina wani dalilin haka, sai Allah ya jarrabe shi, sai aka ƙara masa shekaru na zama kurkukun. Falabitha fi sijni biɗa sinin, ya zauna a cikin kurkukun waɗansu 'yan shekaru kafin ya fita. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarshen al'amari, yakan sanya kowace hanya ce sai an yi ta. Yanzu lokacin da fitar Yusuf ya yi, sai Allah ya kawo sanadiyya. Don haka komai yana da sanadi. Karka tsammanin ce akwai abin da za ka nema Allah ba zai iya baka shi ba, ko ta hannun maƙiyinka sai abin da kake nema ya iya fitowa ba tare da shi ya sani ba, ko ma ya sani sai dai ya ta baƙin ciki. To yanzu Allah ya tsara lokaci ya yi, Allah ya gama punishing nasa akan mai da al'amari zuwa ga wani ya manta da shi. To sai Allah ya ce tun da lokaci ya yi, ga hanyar da za mu fito da shi.
Sai aka samu sarki ya mafarki, mafarki wanda ya tayar mar da hankali. Shine Allah ya ba mu labarin wani mafarki, shine episode na 12. Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simanin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
To yanzu mafarki sarki yayi, sunan sarkin Rayyan ibn Walid al-Amaliki, shine sarkin Masar, amma mijin Zulaikha shine prime minister. To yanzu sarki ya yi mafarki wanda ya tayar mar da hankali. Duk wanda yake shugabancin al'umma, in dai har shugaba ne na gari, zai kasance mai kishin al'ummarsa, mai tausaya musu. Idan ya ga bala'i ya taso masa, ƙoƙari zai ya toshe hanyar duk da za a yi don wannan bala'in a kawar da shi ko a sauƙaƙa shi. To yanzu ga mafarki ya yi. Mafarkin da ya yi, ya ga waɗansu shanu guda bakwai manya masu ƙiba ƙwarara, sumul-sumul, ga sunan ƙosassu kamar matan Abuja. To amma kuma nan gefen ga waɗansu ramammu ƙyamasassu guda bakwai. Sai waɗannan ramammun kuma sai suka dinga cinye waɗannan guda bakwai ɗin har suka cinye su. Nan gefe kuma gashi ya sake wani mafarkin kuma again, ya ga zangarniya stakes na hatsi, gashi koraye shar. Nan kuma ga waɗansu zangarniya busassu, su kuma sunan busassu, ga sunan ba su da ko ƙwaya ɗaya. To wannan abun ya tayar da hankali. Mafarkin ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi na uku, sai ce kai, wannan mafarkin gaskiya ga alama akwai tashin hankali tare da shi. Shine Allah ya tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari cewa qala maliku, sai sarki ya tara malamansa, tunda yanzu mafarki ne, an tara bokaye da 'yan tsibo da masu duba su fassara masa mafarkin nan. Ya ce inni ara saba baqaratin simanin, ni haƙiƙa na ga waɗansu shanu guda bakwai simanin, masu ƙiba, masu jiki, ‘yan lukutaye, sumul mulmulmul, ya akuluhunna sab'un ijaf, amma kuma ga waɗansu ƙambararru ƙyamasassu marasa ƙiba suna cinye su, kuma suka cinye su. A nan gefen kuma wasaba sumbulatin khudur, na ga zangarniyar hatsi guda bakwai koraye masu kyau, ga sunan koraye shar gwanin ban sha'awa. Wa ukhra yabisat, kuma nan gefen kuma ga waɗansu zangarniya kuma guda bakwai busassu. Shi ne ce ya ayyuhal mala'u, ya ku mashawarta na, ya ku manya-manyan malamai na, aftuni fi ru'ya, ya ku bani labari fassaran wannan mafarki nawa. In kuntum lirru'ya ta'burun, in dai kun kasance masu fassara mafarki, to ku zo ku gaya mana me wannan mafarki yake nufi. Na haka malamai aka zo aka buga ƙasa, wannan ya ce kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. A ƙarshe me suka ce?
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Ƙalu, sayan sun gama buga ƙasarsu, sun yi iyaka duk abin da suke yi, sun kasa gano fassarar wannan mafarki. Sai suka ce adghafu ahlam, sarki, wannan yayayen mafarki ne kawai. Eh, daɗin bacci ne yasa kai wannan, sanyin asuba ne ya bage ka kawai kai wannan mafarki, amma ba komai a ciki, mun duba ba komai a ciki. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin, mu kuma game da yayayen mafarki irin waɗannan mafarki ba kasance masu fassara shi ba. Sai ya ce me?
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Idan kun tuna, a fadar sarkin nan fa akwai wannan da ya baro Annabi Yusuf a cikin kurkuku, wannan wanda yake shayar da sarki giya, wanda Annabi Yusuf ya fassara masa mafarki kuma fassarar ta zama da gaske, aka fito da shi. A duk abin da ake din a fada yana gani, don kullum suna tsaye, in sarki na buƙatar giya a zuba masa, su ne masu servicing sarki duk abin da yake so. To a gabansa ake, sun fassara, sun yi, sun yi, sun kasa fassarawa. To yanzu sai tunani ya zo masa, kai, ai kuwa na tuna akwai wani saurayi Yusuf wanda muka shiga kurkuku tare da shi, wanda ya fassara man mafarki kuma fassaransa ta zama da gaske. To wannan tunanin da ya faɗo masa, sai ya ce wa sarki lalle ya san inda zai sa masa wannan mafasa. Shine Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina ja minhuma, sai wannan da ya tsira daga cikin mutanen can guda biyu da suka shiga watan kurkuku tare da Annabi Yusuf, wanda aka ainihin vindicating nasa ya fito daga kurkuku, sai ya ce waddakara, watan sai ya yi tunani ba da ummatin, bayan wani ɗan lokaci sai tunan, kai, ai akwai ko wani saurayi mai fassara mafarki. Sai ya ce masu, ya ce wa sarki, ana unabbi'ukum bi ta'wili, lalle ni zan ba ku labarin fassarar wannan mafarkin, fa arsalun, ku dai ku aike ni. Sarki ce, a ina za ka samu wannan fassara? Don ya matsu ya ji menene fassararsa. Ya ce, ai akwai wani saurayi sunansa Yusuf, yana cikin kurkuku, ka haɗa ni kawai da SS a je a buɗe kurkuku in tambayo maka shi. Sai ya ce mai?
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
To yanzu sai sarki haɗa shi da oda, ya haɗa shi da SS da 'yan sanda, aka ce a raka shi a je kurkuku, ga takarda daga wajen sarki, a buɗe masa prison ya je ga duk wanda zai gani yake son ya gani a bar shi. Shikenan aka je, gashi nan ya tafi, ya isa kurkuku, ya ba da takarda, ya ce yana son ya ga wani daga cikin inmate na wannan prison, sunansa Yusuf. Aka buɗe masa ya shiga. Yana shiga sai ya ce, Yusuf ayyuhas Siddiq, ya kai Yusuf mai gaskiya, domin gaskiyarsa ta bayyana, gashi duk abin da ya faɗa na mafarki ya tabbata. Ya ce, ya kai Yusuf mai gaskiya, aftina fi saba'i bakaratin simanin, na zo ne ka ba mu fassarar wani mafarki wanda aka yi shi na shanu guda bakwai masu ƙiba mulmulallo, ya akulluhunna sab'un ijab, amma kuma ga waɗansu ramammu masa su suna cin su har sun cinye su. Wa sab'a watan wa sab'i sumbulatin, kuma fassara mafarki na biyu shine watan akwai waɗansu zangarniya khudrin, zangarniya hatsi guda bakwai, su ma ga sunan kore shar kyawawa. Wa ukhra yabisat, gefen su kuma ga waɗansu zangarniya guda bakwai busassu wanda ba su da 'ya'ya a jikinsu. Ka gaya min fassara wannan mafarki, la'alli arji'u ila nas, domin in samu in koma wa mutane, la'allahum ya'lamuna, domin su san fassara mafarkinsu. Wannan wata mafarki sarki ne kuma ana neman fatawarsa, shi yasa na tuna irin karimcin da kai mana ka fassara mu mafarki kuma ya zama da gaske, shi yasa na ce a bani izini in zo in gaya maka. Sai ya ce mai?
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
To yanzu kaga annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yanzu in kai ne zaka fassara, ba sai ka ce a kai ka wajen sarkin gaba gaba ɗaya ka gani shi ba? Ko kuma ya zai ce, ah, kai yanzu kai da na aike ka na baka sako, yanzu shekara 8 ka manta da ni, kuma shine kake kawo man complain? Ba zan yi ba. To amma mutumin kirki kullum shi yana abu don Allah ne, bai damu da abun da aka yi masa ba na mantawa da shi da aka yi a cikin kurkuku.
Bai damu da laifin wanda yake masa wannan tambaya ba cewa ya ba shi saƙo ya manta. Bai kuma damu na cewa ai tun da dai sarki ne mafarki, a kai ni gabansa in fassara masa ni da kaina. Don Allah yake yi kuma don Allah zai yi. Shine sai ya ce kala, sai Annabi Yusuf ya ce fassarar mafarkin ku shine tazra'una sab'a sinina da'aban, za ku yi shuka watan shekara 7 da'aban a jere, za ku samu yalwa na abinci. Za a yi shekara 7 a yi ruwa, ku samu abinci mai yawa. Shekara 7 ɗin nan ba yankewa, za ku ta samun albarka a cikin nomanku. To shawarar da zan ba ku shine fama hasattum, duk abin da kuka girbe, kuka yi harvesting nasa, fadharuhu fi sumbule, ku bar shi a cikin zangarniyarsa. An san zangarniya, stick wanda kafin a sussuke a cire ƙwayar. Wannan shi yake nuna kenan ɗaya daga cikin hanyoyin storage system wanda yake mafi amfani shine duk abun da ka bar shi a cikin zangarniyarsa ba zai lalace ba. Shi za ga mutanen ƙauye mafi yawa ana da rumbu da ake aje hatsi, ba a daddake shi a mai da shi cikin buhu. Sai ga most of the time sai in an tashi nema a ce a fito da dame ɗaya, a fito da dame biyu, saboda mai storage system ne da Annabi Yusuf ya karantar da mu shi, kuma babu wanda ya kai shi. Duk wani maganin ƙwari da za ka sa akwai chemical tare da shi, amma wannan natural ne. In dai ka aje abu a zangarniyarsa, ko gero ko dawa ko masara ko acca, in dai a cikin zangarniyarsa ne, to ba zai lalace ba. Wannan kaga ya nuna kenan Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam Allah ya bashi ilimi na noma, is an agriculturalist. Don haka nan take ya gaya masu cewa ga abun da za ku yi wannan shekaru 7 da aka yi ana samun albarkar noma. To na ba ku shawara, fama hasattum, duk abun da kuka girbe shi, fadharuhu fi sumbule, ku bar shi a cikin zangarniyarsa, illa qalilan mimma ta'kulun, sai fa kaɗan da kuke ci ku dinga zarowa kuna sussukewa kuna ci, amma ku bar shi ku dinga tarawa. Wannan abu yana buƙatar har sai gwamnati ta sa hannu a sa mutane su yi noma a cikin shekarar nan 7, a yi noma mai yawa, a taimakawa talakawa da takin zamani in lokacin takin zamani ne, don su samu su yi noman da za a samu abincin zai ciyar da ƙasa. Sai ya ce mai
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
To wannan shekaru 7 da na gaya muku za a yi noma shine fassara shanun can guda bakwai masu ƙiba, da kuma fassara wancan zangarniya guda guda bakwai koraye ɗin nan. Wannan shine fassara su. To su kuma sanun nan ramammu da kuka gani da wannan zangarniya guda bakwai da kuka gani busassu, ma'anansa shine thumma ya'ti min ba'da zalika sab'un shidadun. Sannan bayan shekaru 7 na albarkar noma sun wuce, waɗansu shekaru masu tsananin wahala da yunwa da fare za su zo, su kuma guda bakwai a jere. Su ne ma'anan wannan shanu da suka ramammu, kuma shi ne nan zangarniya suke busassu ɗin nan. So waɗannan guda bakwai ɗin da suka zo, wanda za a yi fari, shekarun da za a yi fari a cikinsu da rashin abinci da bushewar ƙasa, ya akulna ma qaddamtum lahunna, za su cinye duk abin da kuka tara na shekaru 7 ɗin can, illa qalilan mimma tuhsinun, sai fa ɗan kaɗan da kuke ɓoyewa. Don haka yanzu kaga yanzu strategy ne na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. So ana son kullum ya zama shugabanni suna thinking ahead. Shi yasa kowace ƙasa a ƙa'ida ya kamata da silos, wanda ban sani ba lokacin Obasanjo ana da an gyaggyara an silos a lokacin Kambawa yake kowa ne shugaban Minister of Agriculture. Aka zo aka gyaggyara silos, aka ce za a aje abinci don irin wannan in ta taso. Amfaninsa ga gwamnati ne idan manoma suka yi noma, a lokacin harvesting sai gwamnati ta saya sai ta ajiye. A lokacin da ake buƙata an shiga tsanani, sai gwamnati ta fitar ta sayar da sauƙi. Wannan shine al'amarin gwamnati. Ba wai a ce abubuwa sai ta tsada ba, gwamnati kame ta ƙi taimakawa. To alhamdulillah, gwamnati an ce an buɗe boda, abubuwa sun fara sauƙi, amma mutane suna ta kuka, 'yan kasuwa sun ce wai to su abin da suka ɓoye ɗin nan, to wace ku ɓoye? To thumma yati min ba'da zalika sab'un shidadun, sannan waɗansu shekaru guda bakwai masu tsanani da fare za su zo bayan wannan bakwai ɗin na masu albarka.
Idan bakwai ɗin nan na fare suka zo, ya akulna ma qaddamtum lahunna, za su cinye duk abin da kuka tara a cikin shekarun can guda bakwai. Illa qalilan mimma tuhsinun, sai fa kaɗan da kuke ɓoyewa. To yanzu kun ga an fassara wa sarki mai fassara mafarkinsa. Bakwai ɗin nan, shanu bakwai masu ƙiba su ne shekaru na noma da albarkan noma. Sannan bakwai ramammu su ne shekaru bakwai na fari da rashin ainihin ruwan sama. Haka ma wannan zangarniya guda bakwai tana referring ga wannan shekaru bakwai na albarkar noma. Zangarniya busasshiya guda bakwai kuma tana magana akan shekaru bakwai na fari. To sai kuma Annabi Yusuf dai ya nuna musu shi annabin Allah ne, sai ya ƙara musu abin da ma baya cikin mafarkin. Ya ce thumma ya'ti min ba'di zalika amun.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Ya ce thumma ya'ti min ba'di zalika amun, sannan baya waɗannan shekaru guda bakwai bakwai sun zama nawa kenan? 14. To ya'ti min ba'di zalika amun, wata shekara za ta zo bayan wannan, fihi yughathun nasu wa fihi ya'sirun. Ya ce a wannan shekarar za a taimaki mutane, za su samu yalwa na arziki, za su watan dabbobi za su yi nono wanda mutane za su dinga tatsan nono har ma ana kaiwa waje. Kaga wannan baya cikin mafarkin sarki, amma an gaya annabin Allah Annabi Yusuf kuma ya faɗa a cikin mafarkin don ya nuna shi annabin Allah ne. Sai ya ce mai
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم.
Na'am. Ya ce na'am.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله، ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
To yanzu kaga ya ƙara masa a guda ɗaya cewa thumma ya'ti min ba'da zalika amun, sannan wata shekara za ta zo bayan waɗancan guda 14n, bakwai masu albarka, bakwai na fari, wata shekara za ta zo fihi yughathu nasu, da za a yi mutane ruwan sama mai yawa, wa fihi ya'sirun, mutane za su dinga tatsan nono a shanu, za su shuka su inabi da sauransu, shi ma a dinga asir. An san asir ai, wannan abin da kuke sha mai daɗin nan. Wa qala al malaku utinu bi, yanzu wannan mutum ya baro kurkuku, ya samo fassara, ya zo gashi nan, ya zo ya gaya wa sarki ga abin da fassara mafarkinka yake nufi. Na je wajen Yusuf as-Siddiq, ya kuma gaya man ga abin da za a yi. Da sarki ya ji haka, wa qala al-malik utuni bi, sai sarki ka je ku zo man da wannan mutum. Eh, a je a zo man da shi. Wani irin mutum ne wannan? Duk malaman nan ashe yan bid'a ne, sun kasa fassara man. Ku tashi ku bani waje, kattin banza, ku je ku kawo man Yusuf. A je a kawo man shi. Falamma ja'ahu rasulu, lokacin da ɗan aiken sarki ya zo wa sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, ya ce sarki yana neman ganinka, wai ka zo wajensa ka ƙara masa bayani na wannan fassara da ka yi. Ƙala, sai Annabi Yusuf ce a'a, irji ila rabbik, ko ma zuwa ga ubangidanka sarki, ka fas'alu, ka je ka tambaye shi, ma balun niswatin lati qat'ani aydiyahunna, ya labarin matan nan da suka yanke hannayensu, in dai suna nan akan bakansu ne kan ba zan fita ba, na kwammace in ci gaba da zama a haka. Ya labarin su, me suke ciki, a zo a bincika a ji, don kada in fito in sake shiga wata fitina. Ina fata an fahimta. Inna rabbi bi kaidihinna alim, haƙiƙa Ubangiji na masani game makircin da suka kulla man. Ni ban nema ba, amma suka nema kuma suka sa aka kawo ni kurkuku dalilin su. Sai ya ce me? Qala, yanzu to an gaya wa dan aike, ya ji saƙon Yusuf, ya dawo ya gaya wa sarki cewa to fa Yusuf ya ce baya fitowa.
Ba zai fito ba sai an je an tattauna da matan nan da suka yanke hannayensu, a ji menene matsayin da suke, suna nan akan bakansu ko kuwa, don baya so ya fito ya ƙara shiga fitina. Da haka sai sarki ya ce, to ai dama an san su matan ministoci ne, prime minister matarka ce first lady, watan Her Excellency ta tara su, an ce sun kai su 40 matan ministoci da daraktoci, a je a tattaro su duka. Aka je aka tattaro, sarki zai tattauna da su. Aka aje su falon sarki, sarki ya shigo, yana shigowa ya kalle su sai ya ce, ma kunna idh rawattunna Yusuf an nafsi, menene labarin ku lokacin da kuka nemi Yusuf akan karan kansa? Meye labarin da ake ciki? Ku gaya man me ya faru. Qulna hasha lillahi, sai mata suka ce tsarki ya tabbatar ma Allah, ma alimna alaihi min su'in, wallahi mu ba mu san shi da wani mummunan aiki ba. Annabi Yusuf mutumin kirki ne, bai nuna mana wani abu ba, mu ne muka saka mu a cikin wannan hali. To yanzu babbar shaida zai samu shi daga uwar gidansa, don ita ce musabbabin komai, ita ta tara waɗannan mutane. Tana zaune a wajen, qalat imra'atul azizi, sai matar prime minister na Masar sai ta ce al'ana hasal haq, yanzu kan gaskiya ta tabbata, gaskiya ta bayyana, ana rawatu an nafsi, ni na neme shi da kaina, ni na neme shi, don haka gaskiya ta bayyana. Yanzu kaga ya samu shaida daga wadda ta yi kwasin ɗin laifin ita kanta, ya samu shaida daga ɗan uwanta, daga ɗan ɗan uwa ɗan ƴar uwarta, ya samu shaida daga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa innahu min ibadil mukhlasin, ya samu shaida daga shaidan shi karan kansa, domin ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal gawin, ya ce bayina baka da iko a kansu. Sai shaidan ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, bayinka da ka zaɓe su kan bani da iko a kansu. Yanzu shaidan bai da iko akan Annabi Yusuf tunda yana cikin mukhlasin. Allah ya tabbatar muna, Allah ya kafa wannan shaida, ga shaidar jariri, ga shaidar ita kanta Zulaikha, an al'ana hasal haqu, yanzu kan gaskiya ta bayyana, ana rawatuhu an nafsi, ni na neme shi da karan kaina, wa innahu lamina sadiqin, kuma hakika shi wallahi yana cikin masu gaskiya. Sai ya ce mai
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi, wannan domin ya san cewa ni ban zalunce shi ba, ban yaudare shi ba, ban ha'ince shi ba a ɓoye, ban je ina gaya mutane shi ya neme ni ba sanda baya nan. Wasu malamai suka ce a'a, maganar tana koma ne zuwa ga mai gidanta, cewa ba tana magana akan Yusuf ba ne, tana magana akan mai gidanta ne, cewa zalika liya'lama anni lam akhunu bil ghaibi, saboda shi mai gidana ya san cewa ban ha'ince shi ba a ɓoye, abunda annainiya bai faru ba. Wa anna Allaha la yahdi kaidal kha'inin, kuma hakika Allah baya shiryar da kaidin watan masu ainihin ha'inci, duk masu ha'inci Allah baya shiryar da kaidin su. Sai ta ce mai
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Eh na'am.
إن ربي غفور رحيم.
Ta ce wa ma ubarri'u nafsi, ni kan bazan barrantar da kaina in ce ni mutum mai kirki ba, bazan ce in ba in kare kaina ba, lalle ni na nina ana rawatu an nafsi wa ma ubarri'u nafsi, ba na barranta da kaina in ce ni ce mutumin kirki shine mutumin banza, wannan ba zan yi ba. Allah ya sani ni na nema, ni ce mutumiyar banza a wannan fanni. Saboda me kuma ba komai yasa ba, innan nafsa al'amaratun bisu, lalle hakika zuciya mai umarni da mummunan aiki, zuciya ce ta ja ne, son zuciya ne ya kai ni wannan aiki. Don haka shi Yusuf baya da laifi. Ya ce lalle zuciya mai umarni ce da mummunan aiki, illa ma rahima rabbuka, sai abinda Ubangijinka ya rahama. Kenan Ubangijin in ya kare zuciya, kowace irin zuciya watan tana son sabon Allah, sai wadda Allah ya sa akwai imani ya tsare ta. Shi yasa malamai suka ce zukatan mutane kashi uku ne, kashi uku ne.
Kashi na farko, stage na farko shine annafsul ammara. Kowace rai da ka sani a duniya mai umarni da cin saɓon Allah ne, tana son saɓon Allah. Yanzu ina gaya muku, da kiɗa ne ake a wajen nan, da hall ɗin nan wallahi ba zai ɗauki mutane ba. Ko kuma a ce an gayyato ɗan fim ya zo yau ya kawo mana ziyara, za a yi tafsiri da shi. Ina gaya muku, tun daga yanya Mararraba, daga Gwagwalada, wallahi sai an zo nan. Allah nake gaya muku. Saboda me? Ammaratun bisu. Shi da kansa zai je ya yaɗa ce fai ai an ce a fa'ala babedi tafsirin da ake yi, wani ɗan fim zai zo, wani Ali Nuhu zai zo, habawa sai mun ture mutane. To amma tun da kiran Allah ne, sai ku da Allah ya zaɓa ko ne man rahima rabbuk, illa man rahima rabbi, sai abin da Ubangiji ya ma rahama. Kuma ita nafs, ita zuciya, watan ko liman sai dai ce ma kiɗa haramun ne, amma bai ce babu daɗi, sai dai ce ba haramun ne. Kuna ga duk wani abubuwan da ake na ɗan raye-rayen da kuke wajen biki, ai suna ba mu sha'awa, amma mun san haramun sai mu ce haramun ne. Amma inda zuciya mu za a biya mai, mu ma sai mu so a ɗan danse. To amma tun da dai har Allah ya sa zuciyar Allah ya ɗosa mata akwai imani, akwai tunanin Allah, sai ta hango haram ne sai ta kyamar abu. Amma inda ita za a biye ita karan kanta babu imani, wallahi haka take so, haka take so. Ita ce ake kira nafsul ammara. Daga nan kuma sai mutum ya ciranta daga wannan zuciyar mai umarni da mummunan aiki, sai kuma ya ciranta zuwa zuciya ta biyu, ita ce nafsul lawwama, zuciya mai yawan zargin kanta, wanda da ta yi laifi sai ta ji ba daɗi. Za ta yi laifin amma kuma ta ji ba daɗi. Ita nafsu amara in ma ta yi ba ta jin komai, don ta sha giya, ta yi zina, ta yi don ba ta ganin sa wani abu. Amma nafsul lawwama, rai mai zargin kanta, ita ce wadda idan mutum ya yi laifi sai kuma ya ji duk ba daɗi, zu sai ya ji garin ya masa kunci. Daga shi sai Allah ɗin ma fa sai ya ji ba daɗi, don me ya kaza? To ne ta ake kira nafsul lawwama. Wala uqsimu bin nafsi allawama, ba sai na rantse da rai mai zargin kanta ba. So mai wannan ya shiga stage na biyu na imani kenan. Stage na farko na imani, in dai har ka samu kanka in kai zunubi kana jin ba daɗi, to akwai imani tare da kai. Don in babu imani ma ba za ka sani ba, ba za ka ji ba, ba za ka je cewa ka saba wa Allah ba. To final stage wadda ita aka fi so shine nafsul mutma'inna, rai mai natsuwa. Ita ba ta samun natsuwa in ba wajen da'a ga Allah ba. In ta samu kanta inda ake sabon Allah, ji ta kai kamar kan wuta take. Don haka sai ka ga ba ta ainihin ba ta jin daɗi. Idan mutum yana cikin inda ake sabon Allah, sai ya ji baya samun natsuwa, bai jin daɗi, sai ya bar wajen nan. In ka gan shi ya samu natsuwa da kwanciyar, to yana wajen ɗa'a Allah. In ya shigo masallaci sai ya ji daɗi, in ya shiga inda ake ayyukan alkhairi ko karatu sai ya ji daɗi. Amma da ya samu kansa inda ake saba Allah, sai ya ji kamar akan garwashi yake. Wannan ita ake kira nafsul mutma'inna. To irin sa ne idan mutum ya zo mutuwa sai Allah ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ya ke wannan rai mai natsuwa wadda ba ta son komai sai da'a ga Allah, ki dawo zuwa ga Ubangiji kina yarda da a wajen Allah, kuma kina mai yarda da abin da Allah zai baki. Allah ya sa mu a cikin su. Allahumma ja'alna, Allahumma arzuqna nafsal mutma'inna. To shine take cewa illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Hakika Ubangiji na mai yawan gafara ne mai jin kai. Allah ya gafarta ma abin da na yi, in ji Zulaikha. Sai ya ce ne
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
To yanzu sarki ya gama tattaunawa da mata kuma ya ji barranta Yusuf daga abin da ake zarginsa a kansa. Don shi tun da ai da Imra'atul Aziz aka je aka yi mitin, aka ce to gaskiya a ɗauki mataki na kai shi kurkuku. To yanzu kuma yana son ya zo ya ji fassara mafarkin daga from the horse's mouth, daga bakin mai ita, amma ya ce ba zai zo ba sai ya samu ya ake ciki da matan nan. To kuma yanzu ya samu confirmation cewa mata sun ce lalle Baya da laifi ko misƙala zarra. Kuma sun tuba, laifi ne sun gane sun yi shi, kuma yanzu sun yi nadama. To shine aka aika ɗan aike cewa ya je ya kira shi. Yanzu kan mata ga halin da suke ciki. Wa qala al malik utuni bai, sai sarki ya ce ku je ku zo man da shi. Astakhlisu li nafsi, in keɓance shi domin kaina, in kasance zan yi magana shi one on one, ni da shi kawai. Da haka ku masu bokaye da wannan malaman tsaye, ku tashi ku bani waje, zan yi magana da malamin kirki, zan yi da maganin malamin Qur'an wa hadith, ba ku ba 'yan duba, ku tashi ku bani. Astakhlisu nafsi, zan je in keɓance shi in yi magana daga ni sai shi. Aka shigo da Annabi Yusuf, aka ji aka wa Yusuf, ya je ya ban kwana da 'yan kurkuku, ya yi wanka, ya sa tufafi mai kyau, ya yi ban kwana da 'yan kurkuku, suna kuka yana kuka. Ya yi musu alkawari, ya ce kar su damu damuwa, in Allah yarda zai duk hanyar da zai bi ya ga cewa sun fita wannan hali. Farkon abun da ya fara yi da ya zama prime, da ya zama minister of economic affairs, shine ya kyautata kurkuku kuwa. Duk wanda yake da laifin da za a fitar da shi sai da aka fitar da shi, wanda kuma yake da hatta condemned criminals sai da aka kyautata musu. To ya ce ya yi bankwana da su, ya fito ya sa kaya mai kyau, ya zo ya shiga fadar sarki, suka yi magana da sarki. Magana sarki ya masa magana, ya ce ya ake ciki, ya masa bayani, ya ce gashi gashi fassarar mafarki. Ya ce falamma kallamahu, lokacin da sarki ya yi magana da shi, ƙala sai ce ya shi Annabi Yusuf kuma ya maimai da ansa, ƙala sai sarki ce innaka al-yawma ladaina makinun amin. Ya kai Yusuf, a yau kai a wajenmu makinun, mai daraja ne, aminun kuma amintacce. Ka samu daraja a wajenmu kuma mun amince da kai, irin halin da kake shiga ba wanda ya shiga iya fita irin wannan hali. A ce matan Masar, matan manya kyawawa sun zo sun dame ka, amma duka kauce masu ka shiga kurkuku dalilin su, wannan ya nuna irin amanarka da amincinka. Sai ya ce mai
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
To yanzu sarki tun da ya ji fassara mafarkinsa daga bakin mai ita, sai ce to yanzu Yusuf, me kaga ya kamata mu yi? Eh, ka ce za mu yi noma shekara 7, ka ce gwamnati sa hannu a tabbatar talaka sun yi noma, kuma idan an yi noman nan a yi mai yawa, mu gwamnati mu taskace shi a aje don shekaru 7 masu yawa. Yanzu to ya kake gani, ya za mu yi wannan aiki? Kala sai Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ard, ka sa ni akan taskokin ƙasar, bi ma'ana ka sa ni in kasance Minister of Economic Affairs and Agriculture. Ni ne zan tsara maka yadda za a yi wannan al'amari, a tara abinci da kuma yadda in lokaci yadda za a rarraba shi. Inni hafizun, don ni mutum ne wanda yake mai tsare al'amura, wata ina haddace abubuwa kuma na san na iya lissafi, alimin kuma masani. A nan kaga Annabi Yusuf za a ce to ai shari'ar musulunci an hana ka nemi shugabanci. Kwarai kuwa, Ar-Rasulu sallallahu ya gaya wa Abdurrahman, ya ce masa la tas'al al-imara, kar ka nemi shugabanci, fa innaka in uditaha min ghairi mas'alatin, idan aka baka shugabanci ba tare da kai ka nema ba, wa inta alaiha, Allah zai taimake ka akanta. Wa in uditaha an mas'alatin, amma idan kai ne ka nemi a baka shugabanci, wakilta alaiha, za a dogara ka gare shi kai ta wahala. Kuma ya ce ma Abu Zarr inni araka da'ifun wa uhibbu laka ma uhibbu nafsi. Yace Abu Zarr, na kai mai rauni ne, ina so maka abun da ke so wa kaina. La ta'amaranna ahadan, kar ka jagoranci kowa, kar ka zama shugaba ko da akan mutum biyu ne, kar ka yadda shugabanci, innaha nadamatun wa nadamatun yawmal qiyama, wizrun, nauyi ne kuma nadama ne ranar kiyama. Duk wanda ya shugabanci sai yayi nadama ranar kiyama, wallahi tallahi haka manzo Allah ya faɗa. Ko adalci kai, ballanta kuma babu adalcin. Kayi adalcin fa zaka tashi sarƙoƙi, adalcin naka zai warware. Gwargwadon abin da ka yi na daɗewa a shugabanci da irin cases da ka dinga solving, gwargwadon sarƙoƙin da za ka tashi. Ok, issue ɗin kaza ya taso, ya aka yi Minister of Health, ka yi abin da ya kamata a kwance sarƙar, ba ka yi ba a batta.
Ok, ya Minister of Agriculture, ka ba su abin da ya kamata? Eh. Defense fa, can fa, can fa, can, duk haka za a bi su ɗaya bayan ɗaya. Ka yi ko ba ka yi ba? Ce eh, eh, ya yi. An yi budget ko? Eh. Ka aika wa minista, tuna yana da minista, to yanzu an aika wa minista? In an aika, to shi kenan. In kuma an yi ciwa-ciwa, kuma an yi budget kuma kun kwashe, kun aika kaɗan, kuma ka faɗa. To kai minista an kawo maka, kai ma ya kai? An zo kanka. Ce eh, ni ma na aika wa daraktoci, na aika wa kaza, minister of defense suke, na aika wa watan chief army chiefs, na aika wa chief of army staff, na ba chief of naval staff, na ba chief air staff, na ba ainihin chief of defense staff, duk na ba su haƙƙin da ya kamata a bayar don a samar da tsaro. Ka fita kenan, baka yi cewa cewa ba ko? To koma nan, an wanke taka sarƙar. Haka za a bi su ɗaya bayan ɗaya. To yanzu in kai shekara 8 kana mulki, dan Allah sarƙa nawa za ka tashi? Wallahi abun tausayi ne. Annabi da kansa ya ce innakum satahrisuna alal imara, ku ɗin nan za ku zo ku yi kwaɗayin shugabanci, wa innaha wizrun wa amanatun wa nadamatun yawmal qiyama. Yace wallahi nauyi ne, kuma ainihin amana ce, kuma nadama ce ranar kiyama, sai an yi nadama. To amma me yasa Annabi Yusuf ya roƙa? Saboda me? Ba wanda ya cancanci da wannan aikin sai shi. Na farko dai shi ya fassara wannan mafarkin, ɗaya kenan. Na biyu, shi annabin Allah ne, na karɓar wahayi daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na uku, ya san halin Masar don ya daɗe a cikinta. Na huɗu, idan ma an samu matsala zai iya roƙon Allah a kawo masa agaji. Wannan sai ya saka dole ya ce a sanya shi ala khaza'in al-ard, a sanya shi ne Minister of Economic Affairs, yadda zai tafiyar da wannan noma da aji abinci da sauransu. To ko yanzu idan ka cancanta shugabanci, dole ne ka yi mai ka karɓa. In an baka, ka karɓa, don in baka karɓa ba za a sa wani lalatacce ya lalata al'amurra. Ina fata an fahimta. To amma baya kama da abun da yanzu mutane ke kira wai malamai shigo siyasa. Wannan ba shi ake magana ba. Akwai responsibility Allah ya ɗora wa malamai na daban. Yanzu aikin shi ne su samar da zukata masu kyau wanda za a samar da shugabanci mai kyau, kuma musamman irin shugabancin Najeriya. Eh? Kai kana malami, an ɗauke ka an baka minista ko ka zama governor, akwai fa order from above. Wanda kake ƙarƙashinsa ba mutumin kirki ba ne. Yanzu ke magana jiya Sokoto an ce da 285 million naira za a karanta da ladanci. Ai commissioner of religious affairs malami ne babba kuwa, amma bai da power, bai isa ya hana ba, don over ce from above, bai isa ba. Mun yi magana da shi, ya ce kawai dai so ba yadda suka iya ne, ya zama lalura. Ya ce lokaci haka za a aiko a ce ga abin da ake so. Commissioner of Religious Affairs na Zamfara ya ce ma wallahi malam, kaga duk allunan da ake sakawa akan titi, kowane allo ɗaya in ka ji kuɗin sai ka yi mamaki. Allunan da ake astaghfirullah ɗin nan ba, kun gan shi a in kana tafiya kan titi, kaga astaghfirullah, kaga subhanallah, kaga Allahu akbar, wai kai kana zanta yaba kanka akai, dala aka ja wallahi. Wallahi kuɗi aka ja. Kowane allo a wajen nan ana magana da rabin miliyan 1, allo ɗaya ba. Yanzu wannan allon da ɗan rubutun da ake yi shine 500,000 saboda Allah. Ya ce da aka zo aka ce sun ƙone, wai sun koɗe, kuma za a sake renew, aka mai da su 1 million. Ya ce kuma za a aiko wani daga sama ɗan siyasa a ce gashi ka je wajen kwamishina, gashi mun yi approve, ya baka wannan kwangila ɗin, ka je ka sa allunan. Ya ce kuma duk inda za a saka ba kai ake tambaya ba, waɗansu ma ba za a saka ba, an cinye kuɗin. To kaga yanzu laifin wa za a gani? Sai a ce malamin ne, bai ɓata sunansa ba. To wannan shi ya saka su malamai su 'yan tsaka-tsaki ne, domin su kullum suke tsakiya. Masu mulki da masu kuɗi suna nan dama, talakawa na hagu. Abinda aka ce ku yi masu kuɗin nan da masu mulki wa'azi, Su kyauta su masu mulki, ku yi adalci ga talakawan nan. Masu kuɗi, ku kyautata wa talakawan nan. Ko kuma talakawa, ku yi biyayya ga masu mulkin nan gwargwadon abin da ya dace da shari'a. Aikin malami kenan. To amma a lokaci kuma sai ya kasance da waɗannan masu kuɗin da masu mulkin da waɗannan talakawa duk suna cikin duhu, kowa bai san me yake ba. Yanzu sai aka ce, to kai malamin nan, kai ne muka ba fitila, gashi fitilar ilimi, ka haska ma waɗannan su gane gaskiya, ka haska ma waɗannan su gane gaskiya. Sai aje fitila, sai ya faɗa cikin duhun. To wa zai haska? Shi yasa duk san hadisi yake cewa duk sanda malamai suka koma fada da gidajen masu kuɗi, al'umma ta halaka, al'umma ta halaka. To wa kuma zai faɗi gaskiyar? Don su ake su faɗi gaskiyar, ko ba za ta yi daɗi ba, kai ko za ta yi sanadiyar ransu ya tafi, haka ake so su faɗe ta. To sai suka ce a su ma suna so su yi joining nasu. Sai aka shiga duhun tare, an aje fitilar ba mai haskawa, shi talaka ba a haska masa ba. In ka ga za a haska masa, to a zo a zagi shugabanni, sai ka ji kabbara, kuma iyakar ta kenan, ba abin da kuke iya yi. To abin da malami yake kenan, ko da zai rasa rayuwarsa ya faɗi gaskiya, aikinsa kenan. Shi ɗan tsakiya ne. Ga masu mulki da kuɗi a gefen nan, ga talaka a gefen nan, malami na tsakiya. Ko ku kawo complain a gaya ma waɗannan, kuma ku kawo complain a gaya ma waɗannan, haka ake. To in ya aje wannan fitilar ya shiga cikin duhun, kuma bayan ya shiga sai ya ce kuma a'a, ba wai cikin duhun kaɗai ba, shi ma yana son ya shiga mota irin tasu, gida irin nasu, tafiya a irin nasu, komi irin nasu. To ina za a zauna lafiya? Ina za a zauna lafiya? Wani ɗan siyasa ya zo ya tona asiri, ya ce mutanen banza azzalumai. Yanzu saboda Allah ka ce wa malamai haka, kai ka san cewa ai makaho in ya jefa, ka san cewa lalle ya taka dutse, ya taka dutse. Ya ce in sun tashi hau mimbari a ce mu azzalumai, mu barayi, to kuma mun sato kuma ba sun karɓe. Ya ce duk motocin da suke shiga da gidajen nasu duk ba mu muka ba su kuɗin ba, to su kuma su meye su? To kaga ai mutunci ya zube. Abin da ake so mutum ya samu wadatar zuci. Duk abin da yake rabonka, wallahi tallahi sai ka same shi, ba ka barin duniya sai ka same shi, ba sai ka kaskantar da kanka ba. Tunda aikin da Allah ya ɗora maka kenan, tsaya ka yi aikin shi, Allah shi yasa inda zai aiko maka da arzikinsa. Kuma karkace za ka yi competition da waɗansu mutane, a'a, gwargwadon hali ka sa abin da Allah ya hore, ka ci abin da Allah ya hore maka, in babu a haƙura. Kuma kar ka kai kokenka a wajensu, ka tsaya inda Allah ya ajiye ka, sai Allah ya wadata ka. Kuma wadata ba irin ta dukiya, wadata ta zuci ita ce wadata. Annabi ce laysal gina bil kathratil urud wal amwal, ba wai wadata ba ne ka tara assets da dukiya. Yace lakin al gina ginan nafs, abinda an wadata shine wadatar zuci. Idan kana da wadata sai ka ji kamar kafi kowa arziki. Ka ci ko ba daɗi, ka ci abinka, kana jin kai yayi maka, ka kwanta ka yi bacci. Yanzu wani nan baya iya bacci, kuma shi mai kuɗi ne. To ina jin daɗi a ciki? Wani fa bacci sai ya sha ƙwayoyi ya iya bacci. Kai kuma da ka kwanta shi kenan sai a je ka kana ta nishi, kana ta ainihin jiniya, ha ha hi ha ha hi. To kuma yanzu akwai daɗi irin wannan? Duk inda ka ji ana jiniya ai akwai kwanciyar hankali. In dai ka ji mutum yana bacci da minshari, to akwai kwanciyar hankali. So wannan wadatar zuci ita ake buƙata. Kuma shawaran da Professor Makari ya bayar kenan, ya ce ya kamata malamai su gane matsayinsu. Wannan ƙazanta ba tasu ba ce, kuma in sun shige ta sun shiga uku. Don daga lokacin da ka shiga ba ka sake daraja a idon waɗancan mutane. Don duk wanda zai taimaka maka zama abun da ka zama, ka zama yaronsa, ka zama yaronsa. To kuma ka zama yaronsa, in an zo ka ga wata aya da ta ɗan shafe sai ka ɗan kauce. To kaga tun an fara samun matsala. To wannan shine abin da ya kamata malamai su yi. Allah ta'ala ya ba da ikon gyarawa. To amma an yanzu kowa sai ya kai aje malantar, shi ma ya shiga cikin daula. Sai aka zo kuma sai in zage ka zage ni, kai ma ka ci kuɗin, kai an ka ci kuɗin makamai, kai ma ka ci kuɗin Muslim Muslim kai ka ci wani ne. To wannan ba tonon asiri ba kenan. Eh? Kansula ulama fi sabilillahi, ya kamata mu dawo mu hankalinmu, mu tsaya inda Allah ya ajiye mu, mu tsaya inda Allah ya ajiye mu. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka ba mu iko, ka ba mu wadatar zuci. To yanzu dai mun ji Annabi Yusuf dalilin da yasa ya nemi shugabanci menene? Saboda cancanta. Kuma in bai ainihin nema ba, kila za a iya sa mutumin da bai san ya za a yi ba. To kai ma duk sanda aka ce ga jagoranci kuma kasancewa lalle za ka iya taɓuka wani abu wanda in baka yi ba za a sa wani ruɓaɓɓe ya zo ya lalata al'amari, to wajibi ne karɓa. Dole ka karɓi mulumanci masallaci. Ce sam ba zai yi ba. Na ce to wallahi an je gaban Allah, in aka samu matsala zan ce wa Allah kai ne ka cutar da al'umma, saboda kana da capacity da za ka iya zo ka jagoranci wannan wajen. Na farko dai 'yan boko ne, in ba a samu mai jin bokon nan ba wanda ya bokonto ba, za a samu matsala. Na biyu, kaga addini, ana buƙatar mai addini, mai ilimin addini, kana da shi. Na uku, ana buƙatar mai gudun duniya gwargwadon hali, to kana da shi. Sannan kuma kaga yanzu kai multilingual ne, kaga ga Turanci, ga Hausa, ga Yarabanci, ga Fulatanci. Na ce in ka zo suka rikice ka ci a duka kolo ba ka rikice musu kenan ka manta da su. Wallahi na gaya maka, har ran da aka zo za a rantsar da su, za a buɗe masallaci, ina sallar duha a cikin aji, ya so ya sami ne ce, kai malam, na fa fasa. An ce wallahi baka isa ba. To wallahi da wani aka sa ba shi ɗin ba, da yanzu rigiman da ke wajen Allah kaɗai sani. Saboda me? An ba shi baya so, Allah ya taimake shi. Wa in udita an gairi mas'alatin wa inta alaiha. In dai aka baka shugabanci ba kai ka roƙa ba, Allah zai taimake ka, Allah zai taimake ka. Sharaɗin da ya saka man, ya ce to sai in na masa alƙawari zan taimake shi. Na ce na yi. To wannan shine dalilin da ya sama ya karɓa. So ire-iren waɗannan abubuwa, in har ka san cewa ka cancanta, to in ka bare kuma aka ba wani ba kai ba, ka cutar da al'umma. Ka yi iyakar ga gwadon abin da kake iya yi, Allah ya sani. Abin da baka iya kuma Allah ya sani. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To yanzu Annabi sai ce ij'alni ala khaza'in al-ard, ka sanya ni in kasance mai kula da taskokin ƙasa, ka sa ni in kasance Minister of Economic Affairs and Agriculture. Inni hafizun alim. Sai ya ce mai
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce wa kadhalika makkanna li Yusuf, haka dai muka tabbatar da Annabi Yusuf akan mulkin Masar. Muka tabbatar da shi, muka tsara masa, muka zaunar da shi, muka tafiyar masa da al'amuran Masar. Ya ci gaba watan fil ardi, a cikin ƙasar Masar, ya tabawwa'u min haythu yasha, yana kai da kawo a cikin ƙasar Masar yadda yake so. Ku tuna fa bawa aka kawo shi, ku tuna halin da ya shiga. Shi yasa ce fa inna ma'al usri yusra. In dai aka yi haƙuri, to insha Allah sauƙi yana zuwa. Yanzu kaga from prison to ministership. Ha, Baba Napep from prison to villa, ba haka aka yi ba? Da ya kashe kansa ba, ba ci aka ya dinga yawa na zawo ba, yana za a mai allura ya ci za a kashe shi. To da ya ce ya gaji da abin da ake, ya sha poison ya mutu ba, zai je villa? Amma da ya fito sai gashi kuma direct aka ɗauke shi zuwa villa. To shi saka ita rayuwa in kai haƙuri, Allah ta'ala zai kawo ƙarshen kowane al'amari. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk sanda ga tsanani, sauƙi yana zuwa. Yanzu duk wahalar nan da Yusuf ya sha a hannun 'yan uwansa, a cikin rijiya, a hannun wannan matar, da sauran fitintunu da ya sha a kurkuku, a kurkuku ma sai da ta sa aka kai shi wajen hard labor don daidai ya yi mata da'a, amma bai sa ya canza ba. Duk inda ake sa ɗan kurkuku ya wahala sai da aka sa Yusuf. Amma da ya fito daga prison, yanzu ga shi ne minista gaba ɗaya. Ya tabawa minha haithu ya sha, yana kai da kawo, ya sauka a nan, ya je a nan, shine zai je rangadi, shine zai je rangadi, Har aka yi wannan shekaru 7 ɗin, tun da a matsayinsa na Minister of Agriculture and Economic Affairs, nan da na yasa aka gina rumbuna inda za a ji abinci, yasa gwamnati taimakawa talaka, aka yi noma, noman da ba a taɓa yinsa ba a Masar. Sannan da aka yi noman kuma, ba a ce talakawa su kawo abinci duka ba, sai aka ce to abin da za a yi, a sai rabin abincin, rabe kuma a ban masu ci. Shi ma kuma aka ce rabin duk yadda za ku lallaba shi ma kar ya ƙare, ku yi ƙoƙari ya kai ku next year. So yanzu ka noma buhu 100, sai a ce to gwamnati za ta sai guda 50, 50 ɗin kuma kai ka ajiye, watan kamar dame 50 kenan, ka ajiye kuma ka bi a hankali, karka ce za ka ci da yawa, a rage mudu, don saboda a samu 7 masu zuwa na wahala ya kasance akwai saura abinci. Haka aka yi shekaru 7 ana ta tara abinci, ana ta tara abinci, har suka wuce. Sai kuma ga shekaru na fatara sun zo a yanzu. Shine Allah yake cewa nusibi bi rahmatina man nasha, muna ainihin samar da rahamu ga wanda muka dama, wala nudhi'u ajral muhsinin, kuma ba ma tozarta da ladan masu kyautata. Duk mutumin da yake aiki don Allah, Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Wallahi inda za ka yi, ka yi wa Allah aiki, ka bar Allah, shi zai ma komai. Ya ce yabna Adam, innaka turidu ana urid. Ya kai dan Adam, haƙiƙa kai akwai buƙatunka barjak suna nan, ni ma akwai abu nake so ka yi. Allah ya ce fa in ata'atani fi ma urid, in ka man da'a kai abun da nace kai, a a'taituka ma turid, ni kuma zan baka abun da kake so cikin sauƙi. Shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yace wa in asaitani fi ma urid, amma in ka kuskura kace zaka saba man cikin abun da nake so kayi, ka bi son zuciyarka, Allah ya ce a ta'abtuka fi ma turid, zan baka wahala wajen neman abun da kake so, thumma la yakun illa ma urid, sannan ba abun da zaka samu sai abun da ga dama. Saboda haka ka maida al'amari zuwa ka zan muhsin, ka zan mai ikhlasi, ka zan mai aiki don Allah, ka baro Allah sauran. Ba inda Allah ya ce dole sai ka zama Dangote, a'a, amma dai bukatunka an gama, an gama. In dai bukatu kake magana, an gama. To shine a nan yanzu shekara 7 ɗin na abin nan sun so, to sai me ya faru?
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wala ajrul akhirati khairun, kuma ku sani ladar da Allah ya tanaji ga mai ihsani, mai yi wa Allah da'a, tafi alkhairi lillazina amanu, ga wanda suke masu imani, wa kanu yattaqun, su kasance masu tsare dokokin Allah, suna da lada a wajen Allah gobe kiyama tafi abin da ya ba su a duniya. Sai ya ce me?
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
To yanzu shekaru 7 na wadata abinci ta ƙare, an shiga shekara ta farko, ta biyu, ta uku na fatara. Yanzu ko ina a ƙasar Masar da ainihin Middle East ɗin nan, ko ina fatara ta shiga, fari, ba abinci, famine, ba abinci, ana ta fama da yunwa ko ina. Yunwan nan ta shafi har ƙauyensu Annabi Yusuf a Kan'ana. So sai labari ya kawai baban Annabi Yusuf cewa tunda yanzu shekaru 7 na farko sun ƙare, yanzu na biyu an shiga. Sai Annabi Yusuf kuma yanzu sai ya kasance abincin da aka tara kuma sai ya fitar da shi ana sayar ma da mutane. In kana da kuɗi sai a sayan maka. Wanda ya zo baya da kuɗi sai a ce to je kai mana ɗan wani abu da ka iya. Me ka iya? Ce ai ƙira, je ka ƙero mana takobi ka kawo mana a baka abinci. Sai a ajiye makamin yaƙi. Ba a bar mutane haka, duk abin da ka iya sai a ce tunda baka da kuɗi je kai ka kawo. Ce a ni ɗinki na sai a ce je ka yi rigan sojoji ka kawo mana. Ni kaza na ce je ka yi ka kawo. Wanda ma baya da shi sai annabi ya ce a bashi fi sabilillah. Dattijai wanda su ba sa iya komai su kan kyauta za a ba su. Kuma in azo wajen inda ake sayar da abinci, Annabi Yusuf saboda adalci yana wajen. In an zo ya ga ba a cika ba, ce a cika da kyau. In ya zo ka sai ɗan abu ɗan kaɗan, iyakar abin da kake iya saya ke ce a ƙara masa, saboda adalci. To sai labari ya kai wa baban Yusuf, yana ƙauye shi da 'ya'yansa suna cikin tsananin yunwa, duk sun rame, talauci ya shafe su.
Sai tara 'ya'yansa ya ce, "Qad balagani khabar, lalle labari ya zo mana, anna bi Misra malikan, cewa lalle Masar akwai wani sarki mai adalci," cewa da ɗansa bai sani ba. Ya bi ta'ama, yana sayar da abinci. Don haka jahizu, ku shirya, wamshu ilaihi, ku tafi zuwa gare shi ku sayo mana abinci. Aka shirya musu raƙumansu su 10, amma banda ƙaninsa Bunyaminu, saboda har yanzu batan Yusuf ya dame shi, na bai amince musu da Bunyaminu. Tunda an soke shi a rami ɗaya, ba zai sake yadda a soke shi ba. Tunda ya san hasada ce ta sa suka kawar da Yusuf, to Bunyaminu baya wasa da shi. Don haka da za su tafiya sai ce su tafi neman abincin, a tafi banda Bunyaminu, shi ka a bar shi a gida, kar kuma a je a ce zaki ya cinye shi, tunda wancan kura ta cinye. Da haka su 10 ɗin nan ga sunan samari saffa, an yi aure, an yi hayayyafa, an zama manya, gashi har an tsufa, gashi kuma ga yunwa ta kama su, duk sun kwanjame. Sai aka ce, to ku tafi ku sayo mana abinci. Ku kalle su kamar ga sunan suna tafiya da raƙumansu, kowa da raƙuminsa ɗan buhunsa, za a je masa wajen neman abinci ga wanda aka jefa rijiya. Allahu akbar, Allah kenan. Suka shiga, shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce, waja ikhwati Yusufa, sai ƴan uwan Yusuf suka zo. Da suka zo sai suka bi layi, suna kan layi na nema, domin ƙa'ida aka saka, duk wanda ya zo sai ya bi layi, da in ba haka ba za a zo a yi ta goggorewa kuma babu tsari kenan. Suna wata local government a Katsina ba tsari. So an zo an bi layi kawai. Annabi Yusuf yana kula duk wanda suka zo ana awo a gabansa ake yi. Yana zaune akan kujera kawai sai hango 'yan uwansa ga su can, kuma sai ya gane su, amma su ba za su gane shi ba. Saboda me? Yanzu gashi ya cimma ƙarfi, sanda suka jefa shi yana ƙaramin yaro, sannan kuma yanzu ya zama babba, sannan ga ainihin kamala ta sarauta, ga crown a kansa, ga shi akan kujera, ga fadawa da sojoji kewaye da shi, securities ko ina suna tsaron Yusuf alaihi salatu wassalam. Gashi yana ba da umarni a auna ma wancan, ku ƙara ma wancan, wannan ɗan kaɗan, kai me ka kawo muna? A abin nan a takobi ne, a je a nan ku auna masa mudu kaza, kaifa na kawo haiwa ne, ku auna masa mudu kaza, kaifa na kawo gatari. Haka yake ta yi. Kawai sai ga suna tafiya, suna zuwa, sun zo sun biyo layi, fa'arafahum, sai Annabi Yusuf ya gane su, wahum lahu munkirun, amma su sun kasa gane shi, ba su gane shi ba. Sai ya ce mai,
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
To in suna kan layi har suka kawo inda za a masu awo, Yusuf yana kallon sa sai ce, kai, daga ina kuka fito? Suka ce, wallahi ranka daga Kan'ana, wallahi muna can yunwa ta dame mu. Ya ce, ku nawa ne? Wallahi ranka ɗaya mu 10 ne. Ku 10? Ban gane ku 10, ku kaɗai ne? Eh wallahi, mu 12 ne a wajen babanmu, amma ɗaya ya je kura ta cinye shi a daji, ɗayan kuma ƙaramin babansa ba zai bari ba. Mu ɗin nan uwanmu iyayenmu daban, su waɗancan su biyu uwarsu daban. Shi wancan ɗayan ya tafi daji kura ta cinye shi, ƙaninsa kuma yana tare da babanmu, baban baya bari ya zo. Ya ce, ko dai kun zo ku yi binciken asiri ne a ƙasata don ku ga ina da arziki? Su wallahi ran kaɗe ba da mun zo neman alfarma ne, a taimake mu ranka ya daɗe. Ya ce, kai, kar gaya magana, kun zo ku bincike, wallahi ranka, aka durƙusa kuma gaba ana ta roƙonsa, taimaka ma, wallahi yunwa za ta kashe mu. Sai ce, to ku koma nan gefen. Ya ce a auna masu hatsin, amma ku koma nan gefen, ina da magana da ku. Suka koma gefe suna ta mamaki. Aka gama, sai ya umarci wani cikin security, ya ce a kai su guest house na gwamnati. Aka kai su gidan da ba su taɓa ganin irinsa ba. Mutumin ƙauye ya shiga villa a yaya, sai buɗe baki, la, kaga wannan lantar, kaga wannan kaza, kaga wannan kaza, ana ta ƙauyanci. Yaka aka kawo masu abinci beta, suka ja kaya, abincin da ba Har da extra, har da ariyar za a ɗauka. Aka ci, aka ci, ga abinci nan an bashi. Abinci ba su taɓa tsammanin su irinsa ba, don a ƙauyensu babu irin wannan abinci. To mutumin da yake jin yunwa kuma ka kawo masa abinci kuma mai daɗi. Suka ci suka sha kafin Yusuf ya shigo. Sai ya sa aka shigo da su. Ya ce bayan suna guest palace, ya ce a shigo da su. Aka shigo da su. Ya ce kun ce ku 12 ne ko ɗaya kuma ya halaka ko kura ta ce? Suka ce eh, ranka ɗaya. To wannan ɗan ƙanin naku yana ina? Kai, ko dai ƙarya kuke? Suka ce wallahi ranka ɗaya, mu 11 ne yanzu, ɗayan babanmu baya bari. Ya ce to ina son inda gaske kuke yi, next time in za ku zo, in dai har ba ƙarya kuke ba, to ku zo da ɗan uwan naku, ku zo man da shi. In dai da gaske ne ko 11 nan, zan gane gaskiyar ku. To ranka ɗaya, amma ai muna haƙuri, babansa ba ya son rabuwa da shi, amma za mu yi ƙoƙari iyakan yin ƙoƙari. Shi wannan mai so a jefa mai dutse shi ke iyaka ƙoƙari, eh, mai so a kashe shi ɗin nan shi ne kuma babba, shi ne a gaba yanzu, shi ne mai ba da haƙuri. Ranka ɗaya, za mu iyaka ƙoƙarinmu in Allah ya yarda, za mu rarrashi babanmu gani in zai bari mu zo da shi, za mu zo da shi. Shi ne yake ba Allah yake ba mu labari. Fadakhalu alaihi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da ya gama shirya musu buhunan su na hatsi, an gama musu awan su, qala atuni bi akhin lakum. Yace to in za ku dawo fa, ku dawo man da dan uwan nan naku da kuka ce, dan in tabbatar da gaskiyar ku. Yace masa watan fa'atuni bi akhin lakum min abikum, ku zo man da wannan dan uwan naku daga wajen babanku. Yace ala tarawna anni ufil kaila, ba kwa gani ni nake cika ma'auni, ni nake ba da awo fa, wa ana khairul munzilin, kuma gani kuna gani ne mafi alkhairin masu ba masauki. Ku kalli abun nan, ai kun san ba na nufin cutar da ku. Wannan beta da na baku, ai ina nufin cutar da ku zan ce ku kawo dan uwanku ne? Ina son in tabbatar da gaskiya don kun burge ni, shi yasa nake son in gani shin kuna da gaskiya a magana ko ba ku da gaskiya. Sai ya ce me?
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Amma let me warn you once again. Ya ce fa in lam ta'tuni bihi, idan ba ku zo man da ɗayan ɗan uwan nan naku da kuka ce ya ma sunansa, ce Bunyamin. Ya ce to Bunyamin, eh, in ba ku zo man da shi ba fa, fala kaila lakum indi, ku sani babu awo fa. In kuka sake dawa ba ɗan uwan nan naku ba, zan bari a muku awo. Kun ga dai ni nake ce ai awo, ni ne Minister of Economic Affairs na wannan ƙasar, ni nake cewa a bayar, a bayar. In ba ku zo man da ɗan uwan nan naku ba, fala kaila lakum indi, babu zancen awo fa a wajena, kar ma ku taso, wala taqrabun, kar ma ku kusanto inda nake. Sai ya ce me?
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu, sai suka ce sanurawidu anhu abahu, za mu rarrashi babanmu, babansa kai, tunda yanzu sun jingina zuwa gare shi. Sanurawidu anhu abahu, za mu rarrashi babansa mu gani ko zai bari mu zo da shi. Wa inna la fa'ilun, kuma in Allah ya yarda mu ɗin nan lalle za mu aikata haka yanda kace ɗin nan, za mu zo da Bunyaminu, za mu rarrashi babansa mu zo da shi. Sai ya ce masu me?
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
To yanzu Annabi Yusuf sai ya shirya wani da wata dabara, sai ya kira securities wanda suke awon nan, ya ce kowanne buhu da suka kawo kuɗin, in kun auna ku cusa kuɗin a ciki. A auna masa kyauta kuma a cusa kowa kuɗinsa ya koma da shi. Dalili kuwa, in sun je ko da ba su niyyar dawo ba, babanmu ba zai bare ba, zai sa su dawo ko don su kawo kuɗin nan. Wannan dabara ce. Shi ne yake cewa ƙale fitiyanihi, sai ya ce ma watan yaransa security suke tare da shi, ya ce ij'alu bida'atahum fi rihalihim, ku sanya ainihin kuɗin da suka zo da shi a cikin kayayyakinsu, a cikin buhunansu, la'allahum ya'rifuna idan qalabu ila ahlihim, domin idan sun koma iyalansu za su gane wannan kuɗi yana ciki, la'allahum yarji'un, wannan zai sa su dawo. Ko ba su yi niyya, babansu zai ce kai ku je kuma yadda kuɗin nan. Sai ya ce mai
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا لحافظون.
To yanzu ku ɗauka ga su nan sun baro kitin Masar, ana ta shi ana hira, kai, wannan sarki akwai adalci, kai, mun ji daɗi. Kai dai na ga kana jan kaza lokaci ce ai kai kafin mu ci. Ana ta hira, ana ta santin abinci da wurin kwanciyar da ba su taɓa kwanciya irinsa ba. Tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa kwanciya irin wannan wurin kwanciyar ba, ba su cin abinci irin wannan ba. Aka je ana ta santi, ana ta hira har suka dawo gida. Mu ɗauka ga sunan sun iso gida. Falamma raja'u ila abihim, lokacin da suka dawo wa babansu, ƙalu, suka shiga sai suka ce, ya abana, ya kai babanmu, mu ni aminnal kailu. To an ce fa daga yanzu idan mun koma ba za a ba mu awo ba sai mun zo da Bunyaminu. Yanzu an gama hutawa, suna gaya masa report na abun da suka yi da Annabi Yusuf, cewa fa sarkin wannan sarkin mai ba da abinci ya ce shi ba zai sake ba mu abinci ba, awo ba, har sai mun zo da ɗan uwanmu. Ya aka yi ya sani? Ya tambaye mu ne daga ina, muka ce da Kan'ana. Ku nawa ne? Muka ce mu 12 ne, amma ɗaya ya halaka, sai ƙarami kaza. Sai ya fara tunanin ko Yusuf ne. Ai blood is thicker than water. Sai ya fara sensing, sai ya shiga ɗaki ya ta kuka. Wannan jarabawa, ku kalli fa, an ɗauko Yusuf tun yana shekara 7, yanzu ana magana shekara 40 fa kenan. Kuma Allah ya gaya masa Yusuf yana raye, yana magana da Jibril, amma Allah ya ce ba za mu gaya ma inda yake ba. Ka taɓa shiga irin wannan jarabawar? In mutuwa ya an gaya ma ya mutu sai ka haƙura, amma an ce ma yana da rai, abun son ka yana da rai, kuma an ƙi gaya ma inda yake. Annabi Yaƙub ya sha jarrabawa. Shi yasa za a zo a yi magana, saboda tsananin kuka sai da ta kai wannan baƙin ma sai da ya koma fari. Kuka kawai da baƙin ciki. Banda Allah zai jarrabe bawansa haka. Shi yasa duk jarrabawa da za a yi maka, wallahi in ka kalli ta annaba, kai naka nafila ne, nafila ne. To suna gaya masa su te fa arsil ma'ana akhana, idan dai har kana so a ba mu awo in za mu koma, ka aika ɗan uwanmu tare da mu, naktal, mu je mu yi awo tare da shi, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu ɗin nan wallahi masu tsare shi ne, ba za mu yi sakaci ba. Sakacin da muka yi Yusuf ɗin nan kukara ta ce, kaga har yanzu fa ba su daina ba. Ka san ba Yahude dan iskan mutum ne. Su da ban su fa shekara 40 amma sun ki su gaya masa. Kuma kai tsammani ya yi tausayin Falastinawa? Ka yi tsammanin tausayin Falasɗina ga mutumin da yau ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ko in ce uba ɗaya uwa ma uwarsu, iyayensu mata uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan uwansa ya masa haka, kuma ubansa sun ga halin fa da yake ciki, maimakon su gaya margiyansu rijiya muka jefa shi, wallahi duk shekarun suka ƙi. Al-yahud humul yahud, al-yahud humul yahud. Shi yasa rashin imanin ba yahude ya wuce yadda kake tsammani. Kalle yadda suke wa 'ya'yan Falasɗina wannan, kai ka ce ba 'yan adam ba. Wa inna lahu lahafizun, kuma hakika mu wallahi masu tsare shi ne. Sai Annabi Yaqub ya ce me?
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Qala, sai Annabi Yaqub ya ce wa 'ya'yansa, ce hal amanukum alaihi, yanzu kuna son in sake amince muku akan Bunyaminu ne? Kama illa kama amintukum ala akhihi min qabl, face irin amincewa da ne muku amana da baku na dan uwansa gabanin wannan lokaci. Kuka man rantsuwa, kuka ce wa inna lahu lahafizun wa inna lahu lanasihun, kuka man daɗin baki na yadda na baku dan uwansa, ko kuka ce min kura ta ce, kuma yanzu kuna son in sake amince muku? Ai ba za ku iya tsare shi. Fallahu khairun hafiza, Allah shine mafi alkhairi mai tsare komai, amma zancen ku tsare shi sai dai Allah ya tsare man kawai. Wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah shine mafi jinƙan masu jinƙai. To yanzu duk wannan tattaunawa da ake ba a fa buɗe abinci ba, shi dai bai yadda ba. To sai aka zo aka ce to bari mu buɗe abinci mu gani. Suna buɗewa sai ga kuɗaɗen su a ciki kuma.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير، ذلك كيل يسير.
Walamma fatahu mata'ahum, lokacin da suka buɗe kayayyakin su, watan buhunan su da suka yi awo ɗin nan, suna buɗewa, kowa ya buɗe, wajadu bida'atahum ruddat ilayhim, sai suka samu kuɗin su kuma an dawo musu da shi. Qalu ya abana, suka ce ya babanmu, ma nabgi, ba fa zalunci muka yi ba. Wannan shine fassarar farko, cewa kada baban ya yi tsammanin cewa ba su biya kuɗi ba ne, satowa suka yi. Suka ce ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, wannan kuɗin mu dai ne aka damu, dama mun gaya ma mutumin kirki ne, wallahi ba mu sani kaga ma kuɗin ya dawo da shi. Shine ma nabghi. Wata fasara ce ma'ana ma nabghi, mu ba za mu yi zalunci ba a tafiyan da za mu yi, ba za mu zalunci Binyaminu ba. Kaga ma hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, don mu nuna mun gaya ma mutumin nan, wallahi wannan sarki, wallahi baba in ka gashi kyakkyawan gaske, gashi da haiba, gashi kyakkyawa, gashi cikin kan mulki, ga crown, ga wane ne, kuma ga kirki. Kai, mu ba mu taɓa ganin mutum mai kirki irinsa ba. Wallahi baba, sai aka kai mu wani wurin bata, aka ajiye mu, muka kwana, muka ja kaya. Baba kai, ai mutumin kirki ne. Aka dinga yaban Annabi Yusuf. Hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, sai suka wa namiru ahlana, kaga kuma za mu ainihin ƙaro wa iyalanmu kayan awo, an gane, wa nahfazu akhana, kuma za mu tsare dan uwanmu in muka kuma, kaga dai mutumin kirki ne, in mun koma da dan uwanmu ma zai ji daɗi, tunda shi ya ce mu kawo ya gani, kila ma ganin Binyamin zai ƙara mun alkhairi. Wa nazdadu kaila ba'ir, kuma kaga za mu ƙara wani kilo na wani raƙumi, tunda yanzu kaga raƙuma 10 muke tafiya da su. Yanzu in mun je da Binyaminu, kaga dama kowa da raƙumi ɗaya ke zuwa, ba a yi duka zo da biyu ba. Yanzu mun je da Binyaminu, ka zama mun zama 11, ya zama kilo nawa? Ya zama raƙumi 11. Wa nazdadu kaila ba'ir, ya ce zalika kailun yasir, wannan awo ne wanda ke mai sauƙi, kaga shi ma ba sai an sai masa kaya mai yawa ba, tunda shi ƙarami ne. Sai ya ce mai
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
To yanzu sun gama rarrashin dai baban, sun gaya masa dalilin da yasa suke son su je da Bilyaminu. Ƙala, sai ce lan ursilahu ma'akum, ba zan taɓa yadda in aika Bilyaminu tare da ku ba, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, sai kun kama alƙawari daga wajen Allah. Ku zo ku rantse man da Allah. Kun ga wancan dai kun bani bakin ku na amince, yanzu sai kun rantse da Allah, la ta'tunna ni bihi, cewa wallahi za ku dawo man da shi, duk rantse duk bala'i sai kun dawo man da shi. Illa an yuhata bikum, sai in an fi ƙarfin ku. Wannan in kun yi man rantsuwa to zan yadda. Sai kowanne daga cikinsu ya zo rantse da Allah cewa sai inda ƙarfinsa ya ƙare, in dai har zai dawo nan to sai a dawo ba da ransa ba. Abun da kaɗai zai sa ba za su dawo Bunyamin ba, an rinjaye su an kashe su duka, amma matuƙar akwai wanda zai rage a cikinsu ba za su bari a taɓa Bunyaminu ba. Wannan shine alƙawarin da suka yi wa babansu. Falamma atahu mawthiqahum, lokacin da suka kawo masa alƙawarin suka rantse masa da Allah, qala Allahu ala ma naqulu wakil, ya ce to ai Allah shine wakili na abin da muke faɗa, shine shaida, kun rantse kuma Allah ne shaida. Sai ya ce me?
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
To ka san idan mutane za su shiga cikin gari suna da yawa, ido zai zama a kansu. Ko ma yaya, ballantana 'ya'yan Yaquba kyawawa. Kyawawan mutane irin su a ce sun je a dunkule su 11 su shiga lokaci ɗaya, Gaskiya zai jawo idon mutane a kansu, kuma akwai masu kambun baka. To shine sai Annabi Yaqub sai ya ce musu, ya baniya, ya ku ƴaƴana, idan kun je za ku shiga Masar, la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ƙofa ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Kai ka shiga ta ƙofar sauri, kai ka shiga ta ƙofar wane ne, kai ka shiga kabuga, kai ka shiga ina ne, ku haɗu a fadar sarki. Sai ya ce me?
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To yanzu ga sunan sun baro Kan'ana ƙauye sun zo Masar. Da aka zo kuma sai suka tsaya bakin gari suka yi shawara cewa to yanzu ya za a yi tun daga abin da babanmu ya ce. To kai Bunyaminu, kai ka je kai da Yahuza, kai Taftana ka je kai da Shamun, kai da wane ku ku bi ta wancan ƙofa, kuma ku bi ta can, duka mu haɗu a fada wajen inda ake awon nan wajen sarki, mu je mu haɗu a wajen. Shine ce walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, lokacin da suka shiga wannan gari na Masar ta inda babansu ya umarce su kofofi daban-daban, suka kuma haɗu a ainihin fada. Ma kana yughni anhum min Allah min shay, wannan abun bai kasance zai iya kare su ko ya wadatar su da Allah daga komai ba, illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, face wata manufa ce ta Annabi Yaqub, kuma ya riga ya biya bukatarsa, ya faɗa kuma ta yi. To sun yi abun da ya ce. Don haka wa innahu lazu ilmin lima allamna, kuma shi Annabi Yaqub lalle ma'abocin ilimi ne na ilimin da muka bashi, walakin aktharan nasi la ya'lamu. Kuma hakika yawa yawan mutane ba su da wannan masaniya ce Annabi Yaqub ba ya faɗi haka ba ne don bai da tauhidi, a'a ya faɗa ne don ka ɗauki mataki kafin ka dogara ga Allah. Haka shari'a ta ce. Sai ya ce me?
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
To yanzu sun iso Masar, an je wajen Annabi Yusuf. Dama ya ce masu in ba zo da ɗan uwansu ba, ba zai ba su awo ba. To yanzu ga Bunyaminu. Yanzu wace dabara zai yi? To dabaran da ya sai sa aka kawo abinci guda shida, kwano shida. Ya ce to wannan abincin kowane kwano mutum biyu ne. Nan take kuma sai aka nuna yan ubanci, wannan ce ni ka zo mu ce, kai zo mu ce, sai aka ba kuma bayan shi kadai. Shi kadai yanzu bai da abokin ci, kowa ya samu abokin ci, yan uwa sun samu abokin ci. Shi kuma yanzu tunda dan uwansa baya na ya zama single, yayi kwatakes. Sai su ce, ah, ya na gan shi tsaye? Suka ce sarki to ranka dai bai ka ce duk abincin nan mutum ɗaya biyu, mutum biyu ɗaya, to shi bai da abokin ci. Dama mun gaya maka ɗan uwansa da ya kamata a ce da yana nan kura ta cinye shi. Sai hawaye suka zuba mai Yusuf. Sai ya shiga ciki, sai ya ce a kira masa Bunyaminu. To da ya ga za a gane sai ya ce to kai tun da baka samu abokin da za ku ci ba, zo mu je mu ci tare da kai. Sai ya kira shi, ya zaunar da shi a kujera suka ci tare. Suna cikin cin abinci sai yake tambaya sai ya baba, ya babanku, an ce daga Kan'ana kuke ko? An ce kai ne last born. Ya ce eh. To yaya yanayi? Ya ce to sai haƙuri, baba yana nan ya makance. Sai hawa ya zuba bai so. Ya kasa controlling kansa. Sai ya tashi suka shiga da Bunyaminu. Sai ya ce masa, da ya je sai ya cire crown ɗin da ke jikinsa, kun san sun rabu tun suna ƙanana. Sai ya ce masa ka gane ne? Ce ban gane ka. Ce ni ne ɗan uwanka Yusuf, amma waɗannan ‘yan uwa namu kar ka gaya masu, kaji kaji abin da ya faru, sun jefa ni a rijiya, aka tsinto ni, aka zo da ne masa, na zo ga halin da yanzu Allah ya ɗora ni a kansa.
Amma ba na son su san kai ɗin, ba na son su gane tukuna. Abinda nake so ka ɓoye wannan magana, kar ka bari su ji, kar ka bari su gane. Kuma zan yi duk dabarar da zan yi ka tsaya tare da ni, ba za ka koma ba sai sun je sun dawo. Ya ce me za ka? Ya ce zan sa a sa ma'aunin da ake awo da shi na gold, zan sa a sa cikin buhunka, kuma in ce lalle a dawo kun yi sata. In an gan shi a cikin buhunka dole ka tsaya, domin ƙa'ida ta Kan'aniyawa, idan an kama mutum ya yi sata, to wanda ka mai sata sai ka mai bauta na shekara ɗaya. Kaga dabara ce, kowa ya san da wannan ƙa'idar. So idan na satan ma kaya a yanzu, a ƙa'ida in aka gane wanda ya sato kayan, to sai ya tsaya wa wanda mai kayan nan bauta na shekara ɗaya. To kaga yanzu an gano abun awo a cikin Bunyaminu, kaga zancen koma sa babu, sai ya yi me? Sai ya tsaya ya bauta. Wannan ita ce dabarar da Annabi Yusuf ya shirya kuma ya gaya wa ɗan uwansa, ya ce kar ka samu damuwa, abin da za mu yi kenan. Suka shirya suka gama, aka ainihin fito, aka auna masu kaya, aka ya ce wa su masu awon, ya ce in kun gama awo, wannan mudun da ake awo da shi, domin gold ne aka saka shi, mudun da ake awo da shi na gold ne, to kaga mai tsada ne, don haka na sarki ne. Sai yasa aka sa a cikin buhun Bunyamin, suka ɗaure, suka ɗauka, suka tafi. Suka kama haya, aka ji ana ta tafiya, ana tambaya bina, wai ya kuka yi da sarki? Yanzu tare ka ce da sarki ko? Da na sani, da ni ne ma aka ban ni kaɗai mu ci tare da sarki. Yanzu ka ci abinci da sarki ko? Ya kuka ci abincin? Ya ce ba komai. Suna ta tafiya, bayan sun yi nisa kawai sai Yusuf ya tada security, ya ce maza a ci masa da doki, a ce barayi ne su. Na fata an fahimta. To shine Allah yake ba mu labari a nan, ya ce walamma dakhalu ala Yusufa, lokacin da suka shiga wajen Yusuf, awa ilaihi akahu, sai tattara dan uwansa zuwa gare shi. Ya tattara shi bayan ya sa an kawo abinci, kowa ya samu abokin ci, an bar dan uwan shi kadai, sai ya tattara suka shiga falo tare. Kala da ya je sai ya cire kambin sarauta, ya cire fulla, ya ce masa inni ana akhuka, lalle ni ɗin nan ni ne dan uwanka Yusuf, fala tabta'iz bima kanu ya'malun, kada ka yi bakin ciki na da abun da ƴan uwan nan mana suke aikatawa. Kaji kaji abun da yake faru. Sai ya ce me?
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Falamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da shirya musu kayan tafiyar su, aka auna wa kowa a ma'auninsa, ja'ala siqayata fi rahli akhihi, sai ya sanya abun da ake awo din a cikin jakar dan uwansa, kenan jakan Bunyaminu. Thumma adhana mu'adhdhin, bayan sun yi nisa sai aka aika securities a bayan su, sai ake ta kiran su, mai yekuwa yana kiran su yana ce ayyatu al'iru, ya ku taron waɗannan matafiya, ya ku caravans, innakum lasariqun, haƙiƙa ku barayi ne, ku barayi ne. Sai suka yi tsaye cirko cirko. Qalu
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Qalu, sai suka ce wa aqbalu alaihim, suka fuskanto masu wannan magana, suka dawo suka haɗu da security ne, suka ce ma za tafqidun, ya kuke kiran mu barayi, me kuke nema ne, me muka sata? Mu ba mu ɗauko kayan kowa ba, mun zo mun yi awon mu ku ce mana barayi. Sai suka me?
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Qalu, suka ce abun da muke nema, nafqidu suwa al-maliki, mun rasa abun awon sarki na zinare, mun neme shi mun rasa, don haka muke neman sa, kuma ku ne last da aka yi wa awo, to kuma mun rasa shi, dole a cikin ku akwai wanda ya ɗauko shi. Kuma wali man ja'a bihi himlu ba'irin, an sa ainihin watan kyauta cewa duk wanda ya zo da wannan abun za a ba shi kayan raƙumi ɗaya, wa ana bihi za'im, kuma ni ne ɗauka wa kaina zan je in nemo, don ina so in na samu nema a bani kayan raƙumi ɗaya in samu abinci nema, don haka shi yasa na biyo ku in bincika, in ba ku ba ne in je in nemi waɗansu mutane. Sai ya ce mai
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Ƙalu, sai ‘yan uwan Yusuf ɗin nan su 10 ɗin nan 11 da Bunyaminu. Ƙalu, sai suka ce tallahi, muna rantsuwa da Allah. Wannan ta harafi na rantsuwa. Kaga akwai wallahi, akwai billahi, akwai tallahi. Wallahi ita ce mafi sauƙi a ciki, sai billahi, sai tallahi. Tallahi ita ce ƙololuwa. Tallahi in kai amfani da ta'un ka kai makwarar rantsuwa kenan. To sai suka yi amfani da kalman tallahi, muna rantsuwa ta ƙololuwa da Allah, laqad alimtum, haƙiƙa ku kun sani cewa ma ji ina li nafsada fil ardi, ba mu zo mu kawo ɓanna a bayan ƙasa ba. Mu ƴaƴan mutanen kirki, ƴaƴan annabin Allah, ku ce mun yi sata? Wa ma kunna sariqin, kuma ba mu kasance barayi ba. Babanmu annabin Allah ne, manzon Allah ne, mutumin kirki, kuma ku laƙa mana sata? Qalu fama jaza'uhu.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Sai security suka ce eh to mun ji ko mutanen kirki ne, ƴaƴan mutanen kirki da sauransu, amma za mu bincika. To amma muna so ku da kanku ku yanke hukunci. Fama jaza'uhu, menene hukuncin duk wanda muka kama da wannan ma'auni a buhunsa? Me kuka ga ya dace a ce ku yanke hukunci da kanku in kuntum kadhibin, in dai kun kasance masu ƙarya a cewa ku ɗin ba ku yi sata ba kuma kun yi satar, me kuka ga ya kamata a yi? Qalu jaza'uhu.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين.
Suka ce mu a shari'ar mu idan an kama ɓarawo zai bauta ne shi na shekara 1 a hannun mai kaya. Don haka jaza'uhu man wujida fi rahali, sakamakon wannan wanda aka samu abun a cikinsa shine ya tsaya ya bauta duk wanda aka samu wannan abun a cikin jakarsa, fa huwa jaza'u, wannan shine sakamakonsa kenan. A riƙe mutumin da ya satar shine sakamakonsa. Kadhalika najzi zalimin, haka muke sakamta ma duk wanda suka yi zalunci. Mu a ƙauyen mu, a shari'ar mu haka yake. To sai ya ce me?
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
To yanzu security sun ce to mu koma fada, a je a yi bincike a gano waye ya sato wannan abun sata. Aka koma fada gaban Annabi Yusuf. Annabi Yusuf yana zaune, aka ce to gashi ranka ɗaya, gashi sunan mun dawo da su, sun ce ba su yi sata ba, amma mun ce ba mu yadda ba sai an zo gabanka an bincika. Don haka a bincika buhunsu a gani. Shine Allah ya ba mu labari sai fa ba da abi au'iyatihim. To da aka tashi binciken, ka san an fara da Bunyamin za a gano kama akwai haɗin kai, kama akwai conspiracy. Shi Bunyamin ya sani, amma dukkan su ba wanda ya san an kulla wannan, amma shi ya san cewa abun na cikin buhunsa. To yan an fara shi za su yi wannan conspiracy ne. Da aka fa da abu bi au'iyatihim, sai aka fara da buhunnan su. Aka buɗe na Yahuza babu, na Sabtana babu, na Shamun babu, na Rabil babu. Aka yi ta buɗa, ana ta buɗawa, sai da aka kai ga na Bunyamin kawai sai ga abun a ciki. Shine Allah yake ba mu labarin fa bada bi awiyatihim qabla wa'i akhihi, sai ya fara da jakan dukkan su gabanin jakan dan uwansa. Thumma istakhrajaha, sannan sai gashi ya fito da ita min wi'a'i akhihi, daga jakan dan uwan nasa. Allah ce kadhalika kidna li Yusuf, haka muka tsara ma Annabi Yusuf. Wannan dabara ce muka inspiration gare shi don ya samu ya riƙe dan uwansa su ci gaba da zama kafin ƴan uwansa sake dawowa. Ma kana ya'khudha akhahu fi dinil maliki, ba abun da yake yiwa ba ne ya kama dan uwansa a cikin irin shari'a ta sarkin garin Masar, illa an yasha Allah, sai Allah ya ga dama. Tunda shari'a ce ta Masar ai, cewa duk wanda aka kama zai yi bauta na shekara 1 a hannun wanda ya wasata. To tunda shari'a ce ta Masar, yanzu kuma ita za a yi amfani da ita. To Allah ya ce ba don Allah ya ga dama ba, Annabi Yusuf ba zai irin wannan tunani ya sa a kama ɗan uwansa da shari'a irin ta, watan hukunci irin na Masar ba. Sai Allah ce narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajar wanda mu ga dama, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To kuma ku sani cewa saman duk wani mai ilimi akwai mai ilimin da ya fi shi. Duk ilimin ka akwai wanda ya fi ka. Qur'ani ne akwai wanda ya fi ka, hadisi a fiqh akwai wanda ya fi ka, turanci akwai wanda, ko me kake takama da shi wani ya sha malinka. In ma tsageranci kake ji akwai wanda ya fi ka. Eh, akwai wanda duk abun da kake takama da shi a rayuwa akwai wanda ya fi ka. So shi ya saka mutum ya yayyafa wa kansa ruwa, ya bi Allah kawai. Zance a ni ina da kaza, in ma kuɗi ne akwai wanda ya fi ka. Eh? Yanzu wani kuɗin da zaka bashi ya dinga ɗaga kafaɗa, ko mai bai saya ma wani a mota, ko cefanen yini ɗaya baya yi. Yanzu sai wani ya je cefane ya kashe 100,000 yau, in ka ba wani talaka 100,000 jiya ka ya je sama sama ta bakwai, da haka zai dinga ɗaga kafaɗa. Eh, fawqa kulli zai ilmin alim, a saman duk mai wani ilimi akwai wani a samansa. Duk abin da kake takama akwai wanda ya fi ka, kuma nan gaba ma za a fi ka, kai ma akwai wanda ka fi shi. Don haka ‘yan uwa mu tsaya mu kaskantar da kanmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To yanzu gashi lokaci yayi, sai a muna haƙuri, insha Allah gobe za mu tashi a wannan episode na yadda aka ƙare bayan an binciko an gano ainihin mudu na awo na zinari a cikin buhun Bunyaminu, me zai biyo baya. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ta ce wannan, this is a speculation that says a woman on her period. Okay, there is a speculation that says a woman on her period cannot read or touch or even listen to the Quran. Is this true? Well, it is not true. But the magnificent nature of the Quran should be honored. That a woman in her periods, she is not pure enough to take the Quran. But she can read the Quran, particularly if regarding the surahs that are there for protection, like Ayatul Kursi, Falaq, Ikhlas, and Nas. She can recite the Quran. Some of the scholars are even saying she can recite the Quran. But the majority of the scholars are of the opinion that a woman in her period should not recite the Quran, but should do some other adhkar, remembrance of Allah, and not the recitation of Quran. She waits until the period is over, then she continues with the recitation of the Quran. Allah knows best. Ina buƙatar addu'a ga ɗana da ya gama makaranta amma bai samu aiki ba, sai yake neman scholarship ya je masters in Allah ya yarda, kuma Allah ya bashi mata ta gari, kuma yarinya ta ɗaya sun rabu da mijinta, Allah ya bata miji na gari. Yarinya ɗaya kuma tana neman aiki, Allah ya bata miji na gari. ‘Yar auta ta kuma tana makaranta, Allah ya sa ta fito da first class. To ke ma ki kawo first class ɗin mana. Ana addu'a ba fika-fikai, ba jirgin da zai aika ta sama. Eh, mu ga first class na 'yan daloli sun shigo mana, a rarraba bayan Allah. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala duka wannan buƙatu da kika ambata, da mai neman scholarship, da mai neman aure, da mai neman aiki, Allah ta'ala ya biya maki duk wannan buƙatun da kika ambata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba ke kaɗai ba, duk wanda suke da irin wannan buƙatun da ire-iren su, Allah ya biya ma kowa buƙatarsa. Kafin mu bar wajen nan muna roƙo Allah ta'ala ya sanya ijaba ta sauka. Sauran yaran musulmi duk Allah ya ba su mazaje na gari da mataye na gari. Ina neman ƙarin bayani please. Kuɗi na saka investment every 6 weeks sai a bani riban, but uwar kuɗin na can cikin watan na can na can. Shin zakka ya hau kansu? Kuɗin dai sun kai adadin zakka. Idan za a cire zakka ɗin yanzu ne ko kuwa ranar da na yi withdrawing kuɗin? Abin da ke faruwa shine ita zakka takan shafi uwar kuɗi da riba. Da haka ba riba kaɗai ake zakka ba, kuma uwa kaɗai ba. Idan kin sami misali investment na miliyan 50 ko miliyan 100, yanzu idan suka kai miliyan 110, 10 suka zama riba a kai. To in an tashi za a yi lissafi ne akan miliyan 110, ba 10 na sama ba, ba kuma 100n farko ba, a'a, za a haɗa ne gaba ɗaya. Na haka idan har investment ya kai shekara ɗaya, ko da ribar ko ba ribar, dole ki fitar da zakka. Ko da za a sayar da wani share ne a cikin investment naki, a yi zakka, dole ne. In kuma an yi sa'a lokacin riban ki ta fito, sai ki fitar da zakkar daga ribar da aka baki, ba sai kin taɓa uwar ba. Bi ma'ana, ki fitar da zakkar uwar da ribar gaba ɗaya daga ribar. Ina fata an fahimta. Watan kamar misali yanzu zakkan miliyan 80, kaga miliyan nawa ne? Biyu ko? To sai kasance yanzu kina da miliyan 80, kuma an baki riba miliyan, da riba da uwar miliyan 80 ne. To sai aka baki miliyan 4 riba a ciki. To yanzu sai ki cire miliyan 2 na wannan miliyan 80 ɗin gaba ɗaya ki bayar da riba zakkarsa. Allah ya sa mu dace. A mai gida yana neman aure kuma mu huɗu ne. Na ga alaman zai kori ɗaya daga cikinmu, watakila ni ce.
Sai Ibro kenan dai bai rage ba.
To ai ba ku ji mai ta ce ba? Ta ce watakila ni ce tun da ban haihuwa, tun Nuwamba bai shigo ɗakina ba. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maki mafita mafi alkhairi, ya zaɓa maki abin da ya fi alkhairi. Idan ci gaba da zaman shi ne mafi alkhairi, muna roƙo Allah ya zaunar da ke kuma ya baki 'ya'ya na gari. Idan kuma rabuwar ce, shi Allah shi ke da hikimarsa, ta yi ya kasance rabon 'ya'ya yana wani waje, Allahu a'lam wa a'lam. Amma ki ci gaba da addu'a, ki ba Allah zaɓi, kar ki yanke hukunci ki ce ke ce. In dai Allah ya kaddara, tunda har kin riga kin san ku huɗu ne, kuma ke kina da wannan matsalan, to ki rungumi kaddara. Ki rungumi kaddara kuma ki bar wa Allah, kuma Allah zai baki abin da ya fi. To ballanta kuma bai riga ya ce ke ce ɗin ba, cike kike hasashe, ta yi ya kasance ba ke ce ɗin ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kwantar da zuciyarsa ma ya fasa auren, tunda ya riga ya rufe ƙofa kan bai kamata ya buɗe ta ba. Allah ya sa mu dace. Haihuwa ta Allah ce.
Daman ya namiji yana da mata huɗu, ya halatta ya nemi kuma wani aure a waje, ko ya rufe ƙofa ba
Ya wata ce idan mutum yana mata ya halatta ya nemi aure? Ya halatta, amma dole sai ya saki ɗaya, ba a ɗaura auren sai ya saki wata.
Amma neman ya halatta ke?
Eh to, ba mu cewa bai halatta, tunda nema yake ba a riga aka yi ba, amma ɗaura auren dai bai halatta ba. Bai halatta ba, domin ai in kika ce neman ya halatta, to in ya zo ya saki kuma aka fasa neman ba. Kin ga ya saki refe, ya saki reshe ya kama to, ya saki tushe ya kama reshe. So amma dai kamar a ce misali in kila hira da wata mata da niyan kila kana son ka ƙara aure ɗin, ya halatta, amma kuma ba a halatta a ɗaura aure ba sai me? Sai ka saki wata.
Sannan kuma ba shi da laifi a wajen Allah, haka kawai kana zaune da mijinka, kuna zaman lafiya sai
Ba a ciya bai da laifi, ba a ciya bai da laifi. Domin yanzu ya zargi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in dai rashin haifa zai sa ya sake ta, to wannan ya zargi Ubangiji, kuma yawa Allah shishigi da bai san ajiyar da Allah ya yi ba. Ta yiwu Allah ya aje ne ita ɗin za ta haifi Dangote, ya je ya saki ta haifa ma wani, shi kuma an mai da matsiyata. So ba a yi wa Allah shishigi. Abinda Allah ya baka haƙura. Waɗansu mazajen suna da irin wannan, cewa akwai waɗanda su in dai akwai kuɗi aljihu to sai an ringa renewal. In kullum sai an sai sabon kati. Wannan na MTN sai a sake shi a sayo Glo, in yi abin a jefar da Glo a sayo Nine Mobile, in an zo a ce network ɗin shi baya da kyau. Ai duk wannan shirme ne. Ka yi ƙoƙari ka riƙe abin da Allah ya baka mana. Ka riƙe abin da Allah ya baka. In ma haifuwa ce Allah ke bayarwa, in dai don ta za ka yi saki. In kuma ma ba don haka ba ne, wadda za ta zo ƙara haifuwa za ta yi ita ma ai. Eh? A masa Allah su dai. Karambani ne ya muna yawa da yawa. Wallahi karambani musamman dai, kuma za ka tara mafi yawa talakawa sun fi wannan matsalar. Masu kuɗi ba suka wannan shishigin ba fa. Amma dai talaka wanda ke hannu baka hannu akushi ya fi kowa. Eh, akwai wata ‘yar bazawara, wai wani ya zo na matansa uku fa.
Da 'ya'ya 18. Wai da Allah tafsirin nan naka akwai wata 'yar bazawara mai 'yar dama dama. Na ce kai me munafikin Allah. Ko akwai za a baka ne? Eh, saboda Allah waɗancan ma ya ka ƙare da su. Nawa ne albashinka? Nawa kake da shi? Eh, kuma kana neman wai mai 'yar dama dama. Ka ji mai 'yar dama dama, shi ya ci banza kenan. Wai wadda har da wata magana wadda mijinta ya mutu ya bar kuɗi. Kaga wannan bai dace ba. Kai yanzu kuɗi ya dame ka, ba wai ka taimaka ka rage, watan ka ɗauke ta kan halin da take ciki ba. So yana da kyau maza su dawo hankalinsu, irin wannan bai dace ba a ce muna samun sa al'ummar musulmi. Allah ta'ala ya tsare muna imani mai ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa ilaik. Subuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.